Aikin tantance masu neman jam'iyyar APC ta tsayar da su takarar 'yan majalisar dokoki ta jihar Zamfara wani ɓangare ne na shirye-shiryen zaɓen share fage da jam'iyyar za ta gudanar ga masu neman tsayawa takarar mukamai daban-daban nan gaba kaɗan. Kwamiti mai wakilai bakwai da sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa ta turo don gudanar da wannan aiki a nan Gusau ya dai samu nasarar tantance jimillar masu neman a tsaye da su wannan takara har su 28 daga mazaɓu 24 da ke faɗin wannan jiha. Shugaban kwamitin, Baba Gana Tijjani, ya ce sun kammala wannan aiki da aka ɗora musu cikin nasara, za su kuma hannunta rahoton su ga sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja.
Alhamdulillah, yau mutane mu mun same su da farin ciki, mun same su da haɗin kai. Abinda muke buƙata, Allah ya taimake mu. Ka san siyasa dama mutane uku ko huɗu zo su tashi, duk wanda Allah ya bashi nasara shi Allah ya kaddara.
Shugaban majalisar dokoki ta jiha, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tantance, ya dai bayyana gamsuwa kan yadda wannan aiki ya gudana.
Abubuwan da muka gabatar musu su ne wanda muka gabatar ga lokacin da muka cika fom ɗinmu. Sun duba, sun yi aiki, kuma sun tabbatar da cewa mun cancanci komai, mun yi compliant da shi, kuma za su ɗauki rahoto su kai ga wajen jam'iyya, kuma za a yi mu da sakamako. Muna fatan a yi da sakamako mai kyau.
Kujerun 'yan majalisa 20 daga cikin 24 dai ba su da hamayya, yayin da aka tantance masu neman tsayawa takarar su biyu biyu a wasu mazaɓu huɗu. Jamilu Ibrahim Gusau.